Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Da masu neman ƙarin bayani za su tuntube mu daga ƙarfe 11:30 na kowace rana zuwa 4:30 na yamma. Allah shi datar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya karɓa mana wannan aiki da muke sa mana shi a cikin kyawawan ayyukanmu. Allah muke roƙo ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka gafarta mana, Allah ka gafarta mana ba don halinmu ba. Ga wani haɗi wanda muke kiran shi da gurnet. Gurnet na sanyi ko bom bama-bamai na fitar da sanyi a jikin ɗan adam, wanda yake narkar da cututtukan da za ku ji na ambata a nan gaba. Wannan haɗi ka yi shi, ka yi amfani da shi, ki yi shi, ki amfani da shi domin taimakon lafiyarki, domin taimakon lafiyarka. Wannan haɗi ne na musamman wanda za ka yi amfani da shi, ka riƙa zuba shi a cikin abinci kamar yaji, ko kuma ka riƙa zuba shi a cikin ruwa kana sha, domin zai narkar da sanyi, kowane irin sanyi ne ke cikin jikinka in Allah ya yarda. Sai a saurari, wato a saurari da kyau domin a ji abin da zan faɗa a rubuta. Da farko abin da za ku nema shine za a nemi ganyen albasa. Ganyen albasa lawashi kenan, lawashin albasa, wato daidai misali. Sai a samu tafarnuwa ƙwara 10, sili-sili ɗin nan na ciki in an ɓare, ƙwara 10. Sai a samu wato citta ƙwara 5, ba ɗanya ba, busasshiyar citta ƙwara 5. Sai a shanya su a cikin rana gaba ɗayansu. Ita cittar ana iya ɗan daddaka ta, tafarnuwan ma ana ɗan iya faffasa ta. Shi ganyen lawashin albasa shi ma za a iya yayyanka shi, sai a sa su a rana su bushe. Idan suka bushe sai a gama su guri guda, sai a dake su su zama gari. A daka su zama gari. Yadda za a yi amfani da shi, za a riƙa sanya cokali ɗaya, ƙaramin cokali, ga abinci ko a cikin miya ana ci. Wannan gari za ka ɗibe shi ka zuba shi a cikin abinci, shinkafa ko ma meye, ko kuma ka ɗibe shi ka riƙa zubawa a cikin miya in za ka ci abinci. Ya zamanto maka yaji ne dakan sanyi. Wannan shi ake kira da yaji dakan sanyi. Bi iznillahi rabbi, duk yadda sanyi ko ma wani irin sanyi ne yake jikinka, ka ci gaba da yin wannan. Ba magana in ya ƙare ka ƙara haɗawa, in ya ƙare ki ƙara haɗawa. Za ki ga yadda za ki fitar da sanyi a jikinki. Wannan haɗin yana maganin riƙewar gaɓoɓi, yana ƙona suga a jikin ɗan adam. Wannan haɗin in mutum ma yana da suga yayi wannan haɗin zai mishi amfani. Kumburin ciki da ciwon ciki, daskararren jini wanda jininka in ya daskare bai yawo, in kai wannan haɗin bi iznillahi rabbi za ka samu waraka. Idan mutum yana fama da gudawa, daga ya ci abinci sai cikin shi ya kama sai ya tafi bayi, kai wannan haɗin ka ga ikon Allah. Da sauransu, da sauransu. Tari, mugun tari mai wanda yake tashi mutum ya ta tayi kamar zai abin ga, ka riƙa yin wannan za ka ga amfanin shi in Allah ya yarda. Mashaƙo mura mai fitar da majina, mai daskarewa majina a ƙirji, kai wannan haɗin za ka ga Taimako daga yardar Allah. Suna nan da dama, kun dai ji haɗin, kun ji abin da na faɗa. So in ka aikata ka ga yayi, sanar da wanda shi ma ya aikata. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Sai ɗaya karan wanda za ku yi amfani shi da ruwan sanyi shi da ruwan zafi, shi kuma zan gaya muku shi. Ina muku fatan alkhairi. Kar a yi mana rowa da addu'a, kar a yi mana rowa da subscribe. Muna muku fatan alkhairi. Masu.